Kaɗan. Walakin na daruratar taƙiƙi tulzimuni bila buddin an ubarhin ala qawli li jala'i ghaini shakki an khawadir tilkal mushakkikin. To saboda kafa hujja kan abin da nake faɗa, ya zama dole a yi baya in ƙara sharhantar matsalar. Fa aqulu, na cewa laqad sabaqa fil majlis as-sadis wal arba'in, bayani ya gabata a majalisin 46 in mun ɗauka daga waccan shekarar, darasi na 22 a wannan shekarar, ranar 19 ga watan azumi Ramadan asharif, tarihin 1429 hijira, daidai da 4 ga watan 6 2018. Wannan shine tarihin majalisin wanda nake son zan sharhanta, dan wanda zai koma ya auna tsakanin bayanin da zan yanzu da abin da na faɗa a baya, shin na yawaita na faɗaɗa kamar da wasu ke faɗa, ko na taƙaita na ƙuntata kamar da ni nake faɗa. Na'am, 139 ne ba da 29 ba, rubutun ne 129. Na'am, a an shiga da 30? Eh, da 30 shi ne ce da 39 ko? Eh, 1439 ko? A da 29 na ce. To da alƙur'ani ne zai a ce haddace ban ba. Shi kuma haka yare, haka harshe yake. Wataƙila mai cewa zai gyara mun tun wataƙila bai zo duniya ba nake da taƙiƙi. To amma gurin irin gasa Hausa ce kuna ta maimaitawa, ni wana jin cewa da 39 nake faɗa, banda kun haɗu gaba ɗaya, ni a guna ta 39 na ce. To tsarki ya tabbatar wanda baya kuskure. To a wannan rana dai ga karatun da ne a can da ne karatun ma na yi nuni da cewa akwai zance, ga kuma lafazin na ce haza a tsohuwar wasu suna cewa faɗa kika ji. Laula tajannubi li tafasili wa qa'iqi, kalma ce ta tambihi, jan hankali, jan hankali take nufi. Na ce ba don gudar a yin filla-filla da waƙa'iƙi ɗamsil a harufin sab'a, irin waƙiya da ta ƙunsu a cikin shafi harufa bakwai, saɓanin yadda malamai suke nuna wani abu ne ya faru cikin ruwan sanyi da haɗuwar ra'ayi da daɗin rai da gamsuwa aka shafe. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Na guji in shiga cikin wannan tafsili saboda dalilan da na karanta a baya, amma dan nuna masu ganin na faɗaɗa zan ɗan taɓo abin da ya inganta na yadda.